يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم أليم، وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 15 dangane da wannan littafi na babban malami Sheikh Usmanul Khamis mai suna Huqbatun min Tarikh ma baina wafatin Nabi ila maqtal Hussein sana 61. Idan yan uwa ba su manta ba masu sauraron mu, Imam Tabari yana bayani akan cewa duk abin da ka karanta a littafin shi wanda ka ji cewa ka kyamaci jinsa ko ka ji cewa za ka iya inkarinsa, ya ce ka sani ba daga wurinmu ba ne. Mu haƙƙin da ke kanmu shine idan mun ruwaito labari mun faɗa maka inda muka ruwaito shi, matsalar na ga wanda ya ruwaito ba a kanmu ba. Shine bayan ya faɗi wannan sai Sheikh Usman al-Khamis ya ce adunnu, ina tabbatar da cewa annal Imam at-Tabari bi hadhihi al-muqaddima, shi Imam at-Tabari da wannan muqaddimar da ya ma littafin sa allati qaddama li kitabihi, wato alqal uhudata alayka ya ayyuhal qari, yanzu ya mayar da matsalar akan ka ya kai dan uwa mai karatu. Da haka ko lahira aka je Allah ba zai kama Imam at-Tabari ba, kai zai kama. Wa huwa yaqulu laka, shi Imam at-Tabari da ya rubuta littafin nasa na tarihi ya ce mata idza wajadta fi kitabi haza, idan ka samu a wannan littafin nawa khabaran, wani labari tastashni'uhu, wanda kake kyaman labarin saboda ya taba mutuncin wasu mutanen kirki, wala taqbalahu, ba za ka iya karɓarsa ba. Sai ya ce fanzur an marrawainahu, ka kalla ka gani wajen wa muka ruwaito shi. Wal uhdatu alaihi, matsala tana kan wanda ya ruwaito ba akan mu ba, in ji Imam Tabari. Wa alayya, Imam Tabari ya ce ni wajibin da ke kaina shine an adhkura man haddathani bi hada, shine in faɗa maka wanda ya faɗa, wanda ko a duniyance dukkan wanda zai baka labari ya ce ga wanda ya faɗa mai, ya sauke nauyin da ke kan shi. Fa in kana thiqatan faqbal. Imam Tabari ya ce idan na kawo maka labari na ce ga wanda ya bani, sai ka kalla ka gani, in mutumin kirki ne ya kawo labarin sai ka karɓa, amma in ba mutumin kirki ba ne, ya ce wa in lam yakun thiqa fala taqbal, in ba mutumin kirki ba ne kaka karɓa. Dukkan mutumin da yake da insafi da adalci ya san cewa Imam Tabari ya sauke nauyin da ke kansa. Wa hadha al-amru, wannan amarin kuma qama bihi aktharul muhaddithina, mafi yawancin malaman hadisi sun tsaya akan shi. Fahina tarzu ila kutubul hadith, yayin da zaka koma zuwa ga littafin hadisi ghairi sahihaini, in ba Bukhari da Muslim ba, alladaini ta'ahada bi ikhraj sahih faqat, wanda su suka makansu alƙawari cewa dama dukkan wani hadisi wanda bai cikin, wato ba sahihi ba ne, ba sa a cikin littafin su ba. Ka an tarja ila jami'it Tirmizi, kaman ka koma sunan Tirmizi. Shi yasa ba a cewa sahihu Tirmizi, sai dai sunan Tirmizi. Da wanda ka ji ya ce sahihu Tirmizi, to yana ganin bai san istilahi na malaman hadisi ba. Au sunan Abi Dawud ko sunan Abi Dawud, au Daru Qutni, au Darimi, au Musnad Ahmad wa ghairihim min al-kutub, tajiduhum, da ka same su yadhkuruna laka al-isnad, sukan kawo maka hadisi da isnadi. Walam yata'ahadu bi dhikr sahih faqat, amma ba su yi makansu alƙawari ba cewa in banda abin da ya inganta sahihi ba za su kawo wani abu, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka yi makansu ainihin wato alƙawari. Wannan yana daga cikin suka da su masu aƙida Shi'a suke yi, cewa ba su da wani littafi a gurinsu da suka ce ma'asumi ne. To amma meye bambanci wanda ya ce ba shi da wani littafi ma'asumi da kuma cewa akwai wasu mutane ma'asumai ne ba sa kuskure? Ai in har za a ce ga wasu mutane ma'asumai ne ba sa kuskure, to ai ta fi hatsari fiye da a ce ga wani littafi abin da ke cikinsa ba kuskure ai. Domin wannan yumkin yakan yi wata ƙa'ida ne da wani sharaɗi da wani alkawari da mutum ya sama kansa na wani abu zai tsare. Kamar yadda a makaranta akan iya samun ɗalibi a wani course ƙwaya ɗaya Allah ya masa hiba a kansa, so dubu idan za a yi jarabawa sai ya ci wannan makin 100% a kan wannan subject ɗin. Amma baya nuna cewa kuma akan wasu subject ɗin ba shi da matsala.
Zai iya samun 100, zai iya samun 70. Da haka cewan Imamul Bukhari ba za su sa wani hadisi ba sai sahihi a nan, ba ya nuna cewa ba sa kuskure ba ne. A'a, wannan ka'idar da suka sama kansu a nan gurin ne kaɗai. Amma duk wanda ya karatu ya san cewa Imamul Bukhari da Imam Muslim suna da littattafai da dama wanda yake a cikin wa'annan littattafan akwai hadisai da ifai wanda ba su ainihin wato inganta ba. Amma sauran malamai kamar Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawuda, Sunan Daru Qutni, Sunan Darimi, Musnad da wasunsu, su abin da suke shine su kawo maka hadisi da isnadi. In sun kawo hadisi da isnadi, ba su yi maka alkawari ba. Tirmizi, Sunan Abi Dawuda, Daru Qutni duk ba su faɗa sun ce to jama'a, za mu rubuta littafi, abin da ke cikin littafin nan ingantacce kawai za mu kawo, da abin da bai ba su faɗa haka ba. Ya ce wa inna ma zakaru lakal isnada, sukan kawo maka isnadi ne. Wa wajibuka anta an tanzura ila isnad, wajibinka kai da kake karatu ka zo ka kalli isnadi. Fa in kana sanadu sahihan, in isnadi ya inganta, to faqbal, sai ka karɓa. Wa lam yakun sahihan faruddahu, in kuma kaga isnadi bai inganta ba, to sai kan wato yi watsi da wannan labarin. Wattabari huna, shi ma Imam Tabari a nan lam yata'ahad, bai yi alƙawari ba bi an yanqula sahiha faqat, cewa zai ciranto sahihi ne kadai. Inna ma ta'ahada an yadhkur man naqala anhu, kawai yayi alƙawari ne ya ce duk labarin da ya kawo sai ya faɗi wanda ya ɗauko labarin daga gurin shi. Sai ya ce wa qad ashara ila hadha manhaj Ibn Hajar. Ibn Hajar ya nuni zuwa ga wannan manhajin. Wannan yana cikin muqaddima ta Tarihu Tabari din a shafi na 5, yayi wancan bayani a muqaddimarsa. Mubayyana tariqata wa manhaj akthar al-aqdamina. Imam Tabari, wato Ibn Hajar, ya bayanin hanya da kuma tsarin mafi yawancin malaman da suka gabata. Haithu qala, ta yadda shi Ibn Hajar ya faɗa wannan maganar da ya faɗa, yake cewa akasarul muhaddisina fil a'sar al madiya, mafi yawancin malaman hadisi a zamanin da suka gabata, min sanatin mi'atin, daga shekara ta 200 wa halin majarra da abin da ya kama da wannan, idan saƙul hadisa bi isnadi, su suna ganin idan sun kawo hadisi da isnadinsa, sun ce maka ga hadisi kuma ga mutanen da muka karɓo labari daga gurinsu, i'taqadu annahum tabarrahu min uhdati, su suna ganin sun kuɓuta daga matsala akan wannan. Wato ba su san cewa za a zo a samu wani zamani da mutane za su zama kasalallu, su lalace, ba sa son karatu ba. Takarda ma yanzu in ka zo ka manna, wani shi yana ganin a'a, shi fa ya karanta ka bata man lokaci, sai dai kai ka karanto ka zo kamar bayani me yake cikin takarda, shi ba zai iya karanta ba saboda yadda mutane suka zama kasalallu. Ko ka ɗauki ɗalibi ku tafi da ku yi bincike a labirari, in ya ga littafi daga nan zuwa nan ya ce ka, amma dai gaskiya littafin nan yana da akan makalla tun shi ne daga nan hannan, shi iya abin da zai iya na bincike a littafin kenan, ya riga ya gama, ba shi da lokacin da zai bincike akan wannan. To haka da haka su malaman hadisi da malaman tarihi asali ba su ɗauka cewa kowa zai zo ya ɗauki littafin su ya karanta ba. Su abin da suka ɗauka cewa idan sun ce haddasana fulanu, to sun ɗauka cewa dole ka san fulan ɗin nan. Idan sun ce haddasani Malikun an Yahaya, to sun ɗauka ka san tarihin Maliku, ka san Yahaya, ka san waye, ka san waye kafin a je kan isnadin. Su abin da suka ɗauka kenan, babu wanda zai ɗauki littafin su ya karanta sai idan mutumin kirki ne, ko sai idan ya san sanadi, wato inda labari, ya san tarihin wa'innan mutanen. Fa idza kana al'amru kadhalika, in ku al'amarin haka yake, fala uhdata alal Imam at-Tabari, matsala ba ta kan Imam at-Tabari. Wa qad akthara al-Imam at-Tabari fi kitabihi, Imam at-Tabari ya yawaita a littafinsa an naqal cirantuwa an rajulin, daga wani mutum, ismuhu Lut bin Yahya, sunansa Lut bin Yahya, wa yukanna, ana masa kunaya, ana ce masa bi Abi Mikhnaf, Abi Mikhnaf. Wa Lut bin Yahya hadha rawa anhu at-Tabari. Wannan Lut bin Yahya ɗin nan, Imam at-Tabari ya ruwaito 587, ya ruwaito ruwaya 587 ta hannun wannan mutum ruwaya. Wa hadhihi ruwayatu, wa'annan ruwayoyin kuma da shi wannan mutumin Lut bin Yahya ya Imam Tabari ya ruwaito daga gurin shi a littafinsa kawai, tabda'u, dukkan maganganun da ta yi tana fara su ne Min wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga rasuwar Annabi, watantahi ila khilafati Yazid, kuma ta ƙare a khilafancin Yazidu. Wa hiya al-fataratu allati sanatakallamu anha, dama shine zamanin da muke so mu magana akan shi, fi kitabina haɗa, a cikin littafin nan namu. Wa min ahammiyatiha, daga cikin abu mafi muhimmanci da littafin nan na Huqbatun min Tarikh zai tattauna akan su na Usman al-Khamis su ne. Da haka wannan mutumin Lutu bin Yahaya Abi Mikhnaf ba ƙaramin ta'addanci ma addinin Musulunci ba na kare da kuma in mutum ya natsu da kyau yana karanta Bidaya wan Nihaya, dukkan wata ruwaya da take da alaƙa da tarihi na ƙarya, zai ga wannan mutumin Abi Mikhnaf ɗin Lut bin Yahaya shi ya kirkiro ta, ya zo ya haɗa ta cikin al'umma. Abu na farko shine Saqifatu Bani Sa'ad. Abin da ya faru na Saqifatu Bani Sa'ad za mu zo mu tattauna a kansa. Abu na biyu shine qissatu shura, ƙissa akan shugabanci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku shine al'umurin lati min ajliha, al'amura wanda saboda ita ne qamal khawarij ala Uthman radiyallahu anhu. Khawarij suka miƙe suka je wajen Sayyidina Usmanu. Thumma ba'da zalika maktaluhu, sannan bayan wannan me ya biyo baya na kashe ainihin wato Sayyidina Usmanu, wannan za mu tattauna a kansa. Abu na biyar shine khilafatu Ali radiyallahu anhu, shugabancin Ali bin Abi Talib, sunansa da nasabarsa da 'ya'yansa. Sannan abu na shida ma'arakatul Jamal, yaƙin Jamal. Sannan abu na bakwai ma'arakatul Siffin, yaƙin Siffin. Sannan abu na takwas shine at-tahkim, mutanen da aka sa suka yi hukunci bayan rigimar da aka yi da Ali bin Abi Talib da Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan abu na tara shine ma'arakatun Nahrawan, yaƙin Nahrawan. Sannan abu na 10 shine khilafatu Muawiya radiyallahu anhu, shugabancin Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda. Abu na 10 kuma qatlul Husain radiyallahu anhu, kashe al-Imam Husain, wanda suna daga cikin musibu mafi girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba al'umman musulmi da ita. Malam ya ce wa fi kulli hadi, a cikin dukkan waɗannan matsalolin guda 10 da muka faɗa, tun daga ƙissa ta Saqifatu Bani Sa'ad, shura, al'amuran da saboda suna kawari suka je suka kashe sai na Usman, kashe sai na Usman, khilafancin Ali, yaƙin Siffin, yaƙin Jamal, hukunci, ma'arakatin Nahrawan, shugabancin Muawiya, kashe sai na Husaini, dukka tajidu li Abi Mikhnaf ruwayatan, sai da ya kirkiro ruwayoyi na ƙarya akan wa'annan matsalolin. Wahiyar lati ya atamiduha ahlul bid'i, su ne wanda yan bid'a suke dogara a kansu. Sannan wa ya harisuna alaiha, suke kwaɗaitar da mabiyansu akan bid'o'insu. Wa Abi Mikhnaf haɗa, Abu Mikhnaf ɗin nan, qala anhu Ibn Ma'in, ya ce laysa bi shay'in, shi ba kowa ba ne. Wasu ila anhu marratan fa nafada yadahu, an tambayi Ibn Ma'in wata rana akan Abu Mikhnaf, sai ya tashi yana kakkaba hannunsa. Wa qala, yake cewa ahadun yasalu an haɗa, yanzu a iya samun mutumin da zai bata ma kansa lokaci ma yana tambaya akan wannan. Wa qala Daraqutni, Daraqutni ya ce da'ifun da'ifun. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce yarwi al mawdu'at an thiqati, yana ruwaito hadisai na ƙarya ya jingina su zuwa ga amintattun mutane. Wa qala az-Zahabi ikhbariyun ta'alifun la yuthaqu bihi. Imam az-Zahabi ya ce mai ba da labari ne, yana har hada labarai, wannan mutumin ba amintacce ba ne, a cikin littafin Aljarhu wa Ta'adil da kuma Mizanul Itidal, Imam Zahabi, da kuma Lisanul Mizan. Sannan kuma fa anta idza fatahta tarikh at-Tabari, kai ɗin nan idan ka buɗe littafin Imam at-Tabari, wajadta riwayatan fiha mat'an ala ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka samu suka akan sahabban Annabi. Fa wajadta anna at-Tabariyya, to za ka samu lallai Imamu Tabari inna ma Rawaha an Abi Mikhnaf, da ka samu ya ruwaito ta daga wannan mutumin ne. Da haka kakkaɓata ma kanka lokaci dan uwa, in dai kana karanta littafin Imamu Tabari, dukkan wata ruwaya da zaka ga an kawo ta tarihi wacce take taɓa mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan mutumin Abu Mikhnaf ɗin nan maƙaryaci shi ruwaito ta. Fa alayka an tulqiya ha janiman, sai kai jifa da ita gefe ɗaya. Limada? Li'annaha min riwayati Abi Mikhnaf. Wa Abu Mikhnaf hadha jama'a bainal bid'ati wal kadhibi, ya tara tsakanin ga biɗa Kuma gashi maƙaryaci, sannan wa kasaratin ruwaya, ga kuma yawan ruwaya. Mubtadi'un kadhabun mukthir min ruwaya, dan biɗa ne, maƙaryaci ne, ga riwayar ruwaya. Malam ya ce walaysa Abu Mikhnaf wahdahu, ba kuma Abu Mikhnaf ba ne shi kaɗai, a'a, bal Abu Mikhnaf huwa ashharuhum, shi yafi shahara. Wa illa fa hunaka ghayruhu, in ba haka ba akwai wasu, kalwaqidi, kaman Imamul Waqidi. In mutum yana karatu a cikin Siyaru A'lamin Nubala a mujalladi na 9, shafi na 129 masalan, wa huwa matrukun. Idan an ce matruk, shine muttahamun bil kadhib, mutumin da ake tuhumarsa da ƙarya. Wala shakka annahu mu'arrikun kabir, ko shakka babu malami ne na tarihi babba, hafizun, hafiz ne, alimin, masani ne bit tarihi, da tarihi, walakinahu ghairu thiqa, sai dai ba amintacce ba ne, ana tuhumarsa da ƙarya, Imamul Waqidi. Da haka din da ka ga magana an ce ga ta daga Imamul Waqidi, to sai kai hankali. Sannan wasalisu, akwai na uku, shine Saifu bin Umar at-Tamimi. Shi ma ya zo a cikin littafin tarjamarsa a cikin Mizanul Itidal, mujalladi na 2, shafi na 255, da kuma Tahzibut Tahzib a mujalladi na 4, shafi na 294, ya zo a ciki. Wa'annan mutanen, wa huwa aidan mu'arrikun ma'aruf, malamin tarihi ne, walakinahu matrukun muttahamun aidan, shi ma ana tuhumarsa da ainihin wato ƙarya. Wa kadhalika al-Kalbi, Imamul Kalbi, in mutum yana karatu shi ma haka tarjamarsa ta zo a cikin littafin Muhammad bin Sa'ib al-Kalbi a cikin Mizanin wato al-Itidal a mujalladi na 3, shafi na 553 da 56, wannan yana ciki. Da haka babban makaryaci ne. Fa'idan in ku haka ne, to labudda an ya tasabbata mar'u, dole mutum ya tabbatar da min ruwayati ha'ula'i wa amsali. Da haka in kana karatun littafi akwai ire-iren waɗannan, irin su Imamul Kalbi ɗin nan, irin su Imamul Waƙidi ɗin nan, irin su Abu Mikhnaf, da kaga an ce haddasana wani an wane, kaga ɗaya daga ciki a cikin isnadi, to ka watsar da isnadin da ka karanta, wato musamman ma idan ya zamanto tana suka akan sahabban Annabi, don mutane ne maƙaryata. Al-maqsad salis, manufa ta uku, wasa'il al-ikhbariyyin fi tashwih at-tarikh, hanyar da masu ba da labari suke bi don su ɓata tarihi. Na farko akwai iktilaqu wal kadhibu, ƙirƙira da kuma ƙarya. Yaktaliquna qissatan, sai su ƙirƙiri wata ƙissa, kamar iktalaqu masalan, kamar yadda suka ƙirƙiro misali daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wai lamma ja'aha khabaru maut Ali radiyallahu anhu sajadat lillahi shukura. Lokacin da mutuwar Ali bin Abi Talib labari ya zo mata, wai sai ta faɗi, sai da ta yi sujudu shukuri, ta gode ma Allah maɗaukakin sarki. Wa hadhihi qissatun makzuba, wannan kissa ƙarya ce. Nana Aisha da nassin Qur'ani uwa ce ga Ali bin Abi Talib. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Tunda uwa ce ga masu imani, babu yadda za a yi a ce ko uwa ɗanta ya rasu ta zo tana sujudu shukuri da gode ma Allah. Matuƙar uwa ta kirki ce, matuƙar kuma ɗan na ainihin wato kirki ne. A ziyaratu alal hadisa shine ƙari akan matsalar da ta faru, awin nuqsan, ko a rage, min ha, daga cikin wannan abu, bi qasdi tashwih, dan a ɓata yadda al'amari yake. Huna yakunu asalul hadisa sahihan. Malam ya ce kakan samu asalin matsalar da ta faru ya inganta, abu ya faru, ka hadisati Saqifa, kaman hadisa ta Saqifa. Malam ya ce fa qissatu Saqifa sahihatun, qissa ta Saqifatu Bani Sa'ad ta inganta. Waqa'a hunaka ijtima'un baina Abi Bakar wa Umar wa Abi Ubaida min janibin. An samu Abubakar da Umar da Abi Ubaida sun tsaya, sannan kuma wal Hubab bin al-Munzir wa Sa'ad bin Ubada wa ghairihima min al-ansar min janibin akar, su kuma sun tsaya a gefe akan matsalar shugabanci. Fazadu alaiha ashiya'an kasira. To amma wannan matsalar ya tabbata ya faru, sai suka kawo abubuwa aka yi ta kakkarawa, kamar su yi a ci zikiru, kamar yadda ambatansa zai zo nan gaba, mimma aradu bihi tashwiha hadhihi alhaqiqa, yadda suka yi nufin su ɓata wa'annan abubuwa. Kamar yadda muka sha bayani, muka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa akan hanya, ya ga sahabbai na zaune, ya ce iyyakum wal julusa.
Fi turqati, ina muku kashidi da zama a gefen hanya. Suka ce wallahi ya rasulullahi, ba mu da inda za mu zauna in ba nan gurin ba. Sai manzon Allah ya ce to in ba inda za ku zauna sai nan gurin, to ku kiyaye haƙƙin hanya. Suka ce me haƙƙin hanya? Annabi ya faɗi abubuwa guda biyar ko shida. Akwai gaddul basar, kamin ido, akwai amru bil ma'rufi wan nahy anil munkar, akwai raddus salam. Sau ne ce to ka gani ko sahabbai ba su da kunya. An ba rashin kunya ba, yaya za a yi manzon Allah ya zo wucewa ya ce kasa zauna sai sun zauna? Ai tun da wa ma yantiqu anil hawa, bai magana ta son zuciya sai an masa wahayi. Yanzu wannan cewa da iyyakum wal julusu fi turqati ɗin nan ai wahayi ne. To da haka wannan akwai rashin mutunci, akwai rashin tarbiyya. In ba rashin mutunci ba ya ce kasa zauna sai sun zauna. Shi fa annabin bai faɗi haka ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai fahimci cewa an ma annabi rashin kunya ba. Shi annabin bai gane cewa sahabbai sun mai rashin kunya ba. Sai wani a wannan zamanin shi zai ce sahabbai ba su da kunya. Sai muka ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Idan ba haka ba ko ai akwai matsaloli da sun faru da dama, amma ahli sunna ba sa yin hujja da cewa ma yantiqu anil hawa. Muka ce misali da aka zo za a yi sulhu a Hudaybiya, bayan an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, hadha ma salaha bihi Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Suhailan. Wannan shine abin da Muhammadu ya sulhu da shi da Suhail. Kafirai suka ce ba su yadda ba. Annabi ya ce ma Ali bin Abi Talib ka goge Bismillahir rahmanir rahim, sannan ka goge Muhammadu rasulullah. Mai Ali bin Abi Talib ya faɗa cewa wallahi ba zai iya ba. Yanzu ai wannan ciwon ya goge shi ma wa ma yantiqu anil hawa ba magana bace ta son zuciya, wahayi ne. To amma ahli sunna da yake suna da tarbiyya da mutunci, ba irin tarbiyyar da aka yi musu ba na zagin mutanen kirki. Dan Ali bin Abi Talib mutumin kirki ne a gurin mu, dan aljanna, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin khulafa'ur rashiduna, sannan kuma yana daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Gashi kaza gashi kaza ya halarci, ba zai yiwu ba a faɗi maganar da ba tarbiyya a kansa. Ba su ce to ka gani ba shi da mutunci. In ba rashin mutunci ba ya annaba zai ce ya goge, ya ce ba zai goge ba? Wannan rashin tarbiyya ne, wannan rashin da'a ne. A'a, ba sa yin haka. Saboda haka haka hadisi a ciki dai matsala ta Hudaybiya, lokacin da ya ce su tashi su je su yi aski, hadisin cewa ma qama minhum ahadun, ba wanda ya tashi a ciki, har Ali bin Abi Talib yana ciki. Ce wanda ya tashi su je su yi aski, ai wa ma yantiqu anil hawa, ba magana ba ce ta san zuciya, wahayi aka mai aka ce ya tashi. Amma da ba wanda ya tashi a ciki, ahli suna ba zo suna magana ba. Ka gani in ba rashin tarbiyya ba da rashin kunya, ya annaba zai ce su tashi, har Ali bin Abi Talib ma yana ciki ya ki tashi saboda rashin tarbiyya da rashin kunya. Ya akhi, akwai matsalan da ya kamata ya zamanto akwai ladabi da tarbiyya a ciki. Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan yana daga ciki. Na uku, at-ta'awil al-batil lil ahadith lil ahdath, yin tawili na banna ga matsalar da ta faru, kamar wannan da muka buga misali akan shi. Fa huwa an yajtahida fi tawil al-hadathi, mutum yayi ƙoƙarin yin tawili akan wata matsala da ta faru, ta'awilan batilan, tawili na banna, ya tamasha ma a hawahu, yana tafiya tare da son zuciyar shi a gurin fassarar, wa ya tamasha ma'a mu'taqadihi, yana tafiya tare da aqidar shi, wa bid'atihi, da kuma bid'arsa allati huwa alaiha, wacce shi yake kanta. Abu na huɗu shine ibradul masalib, bayyanar da aibubbuka, wal akhta, da kuma kusakurai. Huna takunu al-qissatu sahihan, a nan ne zaka iya samun kissa ta inganta. Waccan magana da muka faɗa maka ce ya ce Nana Aisha lokacin da Ali bin Abi Talib ya rasu ta yi farin ciki hatta ya sujudu shukuri. Zakaraha Abul Faraj al-Asfahani fi kitabi al-Agani, wancan wanda muka faɗa. Wa Abul Faraj a shafi na 55, ash-shi'i muttahamun bil kadhib, dan shi'a ne, ana tuhumarsa maƙaryaci ne, kama fi tarjamatihi fi tarikh Baghdad da kuma Mizan al-I'tidal. Wa zakaraha al-Mutashayyi at-Tijjani fi kitabihi, dan shi'an wannan zamanin Tijjani Samawi ya kawo wannan kisar a littafin sa Fasalu Ahla Dhikr, shafi na 97. Walam ya'zinha ila ahadin, amma bai faɗi ina ya ciranto ta ba ta hanyar isnadi ingantacce. Sannan wato wannan yana daga ciki. Huna takunu qissa sahiha, a nan ka iya samun ga wata kissa an kawo ta inganta.
Amma walakin yubrizuha ibrazan yurakkizu fihi alal aqta, sai mutum ya kafa kissar ko yana ƙoƙarin sai ya ta fito da kusakurai da ɓata mutuncin mutumin kirki. Wa yughatti ala ayyati mahasin, yayi ƙoƙari kuma duk wani alheri da wanda yake ba da kissa akan shi yake da ita, sai ya rufe wannan alherin. Wannan yana daga ciki. Shi yasa duk mutumin da yake maƙiyin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda bayani ya gabata a baya, sahabban annabi idan ka ɗauki kusakuran da suke a rayuwarsu kamar ƙwayar yashi ne akan fangalalan dutse, ko kamar ƙwayar ruwa ne akan cikin teku mai mamakon ruwa. To dukkan mutumin da yake yana da mugun nufi a kansu, sai ka ga baya ƙoƙarin ya fito ma duniya da alherinsu, sai dai kusakurai abin da shi yake da fahimtar. To da ma kuskuren wani an yi da sauƙi, a'a wani abin kawai wani ma ƙirƙira yake kawai ya ga sai ya ɓata Abubakar ko Umar ko Usman, Allah ya ƙara musu yadda. Wannan yana daga ciki. Abu na biyar da ake bi don ɓata tarihi shine sana'atul ash'ari, sana'an tawaƙa li ta'yid hawaditha tarihiyya, dan a ƙarfafa wata wato matsala ta tarihi da ta faru. Yasna'una shi'ran, wato su masu irin wannan nan su ɓata tarihi sukan ƙirƙiri waƙa. Yu'allifuhu ahaduhum, ɗayansa sai wallafa waƙoƙi, sun mai yansibuhu ila amiril mu'minin Ali radiyallahu anhu, sai jingina sai ce wa'annan waƙoƙin ma bari ku di sanda wata matsala kaza ta faru ga ma abin da Ali bin Abi Talib ya ce. Aw yansibuhu ila Ummul mu'minin, ko ya jingina shi zuwa ga uwar mu'mini Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Aw yansibuhu ila Zubair, ko ya jingina waƙar zuwa ga Zubair bin al-Awwam. Aw ila Talha, ko ya jingina zuwa ga Talha. Aw fi ta'ani fi ahadi sahaba, ko ya jingina zuwa ga suka daga cikin sahabbai. Sai a ƙirƙiri wata waƙa sai a jingina mana na Aisha na ɓatanci, sai a ce gashi ita tema Ali bin Abi Talib kamar yadda aka yi waccan ƙaryar. Ko a ƙirƙiri wata waƙa ta ɓatanci da ƙarya sai a ce Talha ne ya faɗa yi ma Ali bin Abi Talib, shi ma Ali bin Abi Talib ai wasu abubuwan akan shi na ƙarya a ce shi ya faɗa akan Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama nasabu shi'ran libn Abbasin, kamar yadda suka ƙirƙira waƙa suka jingina ta zuwa ga Ibnu Abbasin, annahu qala, ya ce fi haqqi Ummul mu'minin Aisha, ya ce tabaggalti tajammalti walau shi'ita tafayyalti, wato tabaggalti kin hau alfadari kin tada fitina, tajammalti kuma kin haura ƙumi kin tada fitina, walau shi'iti da kin so yanzu ma tafayyalti da sai ki hau wato giwa don ki tada fitina. Abdullahi dan Abbas da ya je jayayya da Khawarij, daga cikin dalilan da ya kafa masa hujja da shi akwai matan manzon Allah. Kuma da Abdullahi dan Abbas zai faɗi wannan maganar kamar yadda su suka faɗa, da ya samu matsala da nassin ainihin wato Alƙur'ani. Da haka ‘yan uwa, na ga lokaci yana dumfaran mu, zan yi ƙoƙari in tsaya a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure a kansa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.